بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، masu bibiyanmu a wannan shirin na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu, har yanzu ma muna magana ne akan alwaqfu wal ibtida. Saboda alwaqfu wal ibtida darasi ne mai faɗin gaskiya ilimin tajwidi. Kuma idan an lura, muna ta gangarowa. A darasinmu da ya gabata mun yi magana akan alwaqfu alqabih. Alwaqfu alqabih mun ji yanda hatsarinsa yake, amma mun ji yanda malamai suka kasa alwaqfu alqabih ila qismaini: yusamma waqfan daruriyya wa yusamma waqfan qabiha. Idan mutum ya tsaya da gangan, ya zama alwaqfu alqabih. Amma idan uzuri ne na yankewan numfashi, na tari, na atishawa, na wani dalili ya faɗo masa, idan intakala min alwaqfi alqabih ila waqfi ad-daruri, sai ya dawo ya jona karatu ta inda zai yiwu, li'anna lil-qari la budda lahu an yasila al-kalam ba'daha bi ba'd. Ba makawa alqari an yasila al-kalam ba'daha bi ba'd, wato ya hada kalma da kalma lokacin da yake karatu. Sai yau in Allah da za mu yi magana akan ma huwa alwaqafu al-aqbah. Wancan da muka gama sunansa alwaqafu al-qabih, tsayawa mummuna. Wannan kuma alwaqafu al-aqbah, tsayawa mafi muni. An ce wannan mummuna, wannan mafi muni, wannan kyakkyawa, wannan mafi kyawu. Kaga akwai bambanci da kyakkyawa da mafi kyau, akwai bambanci da mummuna da mafi muni. To sai malamai suka ce shine huwal waqafu, dan mun ce alwaqafu al-aqbah, shine huwal waqafu ala ma yufhamu, huwal waqafu ala ma la yufhamu minhu. Shi ne mutum ya zo ya tsaya akan abun da ba a gane me yake nufi ba. Wata mutum ya zo kawai ya tsaya akan abun da ba a gane me yake nufi ba. Kuma sannan wa yugayyiru ma'anar Qur'an, kuma yana iya canza mana ma'anan abin da Alƙur'ani yake magana a kayi. Wannan shine ake ce masa alwaqafu al-aqbah, ma'ana tsayuwa mafi muni. Tayyib, kamar yaya? Kamar mutum ya tsaya akan inna Allaha la yaghfir, misali ya ce inna Allaha la yaghfir, sai ya tsaya. Wannan alwaqafu al-aqbah, domin abin da ya ce, ya ce Allah baya yin gafara. Mu kuma mun san Allahu ghafurur rahim, Allah kuma mai gafara ne mai jin kai. Idan mutum ya kuskure yana karatun Alkur'ani sai ya zo ya tsaya inna Allah la yaghfir, idan ba a irin yanzu da nake danna koyar in nuna wa mutane cewa hakan din ba daidai ba ne, idan ba matsala ce ta faru da shi ya ce inna Allah la yaghfir, zai wuce sai numfashinsa ya yanke. Wannan ba ganganci ba ne. Atishawa ta kama shi, tari ya kama shi, ko rashin lafiya. In ba wannan ba, idan mutum kawai yana karatu don morewa ya zo ya ce inna Allah la yaghfir, to take ya yi ridda, ya bar musulunci. Amma kaga Qur'ani ya karanta. Amma in yi wannan Kafara hina idin, a lokacin shi ba musulmi bane, ya ridda, domin ya ce Allah baya gafara, Allah kuma yana gafara. Hakan nan idan mutum ya zo tsaya, inna Allah la yahdi, yace Allah baya shiryarwa, sai ya tsaya. Kaga inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, inna Allah la yahdi alqawma al-kafirin, ko wallahu la yahdi alqawma al-kafirin, sai ya ce wallahu la yahdi, da gangan ya san ba kyau ya tsaya a nan, a wannan lokacin ya ridda, ya bar musulunci. Hakan na in ya tsaya, inna Allah la yastahyi, ya ce Allah bai jin kunya. Idan ya tsaya akan wannan ta'ammudan, faqad kafara hina idin, a wannan lokaci in yayi wannan to ya fita daga musulunci kai tsaye, ba shi ba musulunci, ya bar musulunci. Allah ya sauwake. Tayyib, wa yulhaqu bi hadha, ana riskarwa da wannan. Idan ya zama wannan mutum yana iya ridda in yayi, to ana riskarwa da ibtida'u ma irinsa. Misali, mutum ya zo ya tsaya ya ce inna Allaha huwal masih. Idan mutum ya zo ya fara da wannan kawai ɗauko karatunsa ya ce inna Allaha huwal masih, ya faro karatu daga nan ya tsaya a nan, ba uzurin komi ba abun nan, to ya zama kafiri, da shi da Kirista layin su ɗaya. Domin abun da ya ce, ya ce annabi Isa shine Allah. Dama abun da Kiristoci ma suka faɗa, Allah ya ce sun zama kafirai kenan. In dai mutum ya faɗi wannan ta'ammudan, idan ya bar musulunci a wannan lokaci. Saboda me? Saboda ya faɗi abun da Allah ya hana mutum ya faɗa, kuma sai ya tsaya kuma ta'ammudan, ana maganan ganganci kuma ala ilmi. Ashe kenan ilimi na alwaqf wal ibtida idan min ahammi shay'in fi ilmi tajwid. Ashe yana daga cikin abu mafi muhimmanci, mafi girma da ya zama kowa wajibi ya yi ƙoƙari ya kiyaye, ya san shi da kyau. Wannan shine abin da ake ce ma alwaqafu al-akbar, kuma da shi za mu yi matsaya in Allah ya yarda. A darasinmu na gaba za mu ɗora wani sabo insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.